Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Babu gudu babu ja da baya, za mu ɗaukaka ƙara. Alƙalan da suka yi shari'a ta sun yi kuskure, a cewar Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce za su ci gaba da ɗaukaka ƙara har kotun ƙoli. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce alƙalan kotun da ta gudanar da shari'ar zaɓen gwamnan jihar sun yi kuskure a hukuncin da suka yi na soke zaɓensa. A ranar Laraba 20 ga watan nan na Satumba ne kotun, wadda ta saurari ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar tana ƙalubalantar nasarar da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta baiwa Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar a zaɓen da aka yi ranar 18 ga watan Maris na 2023, ta soke nasarar. Kotun, wadda ta gabatar da hukuncinta ta manhajar Zoom, ta ce tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ne ya ci zaɓen. Ta ce ta soke ƙuri'u 165,633 da ta ce an yi aringizo ne aka yi wa ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wanda tun a farko hukumar zaɓe ta ce ya sami ƙuri'u 1,019,602. A ranar 20 ga watan Mayu na 2023 ne aka rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Sai dai a wani taron manema labarai da gwamnan na Kano ya yi a ranar Laraba da daddare, ya ce ba su amince da hukuncin ba domin yana cike da kurakurai, kamar yadda lauyoyinsa suka shaida masa. Ba za mu karaya ba, cewar Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir ya ce ko kaɗan hukuncin ba zai rage musu ƙwarin gwiwa ko ya sanyaya musu gwiwa ba akan yadda suke gudanar da ayyuka ga al'ummar jihar ta Kano. Ya bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa suna fatan kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya za ta gyara kurakuran da ya ce wannan kotun ta farko ta yi wajen soke nasarar tasa. Gwamnan ya baiwa al'ummar da suka zaɓe shi tabbacin cewa kotun ɗaukaka ƙara, wadda suke da damar garzayawa gare ta a nan gaba, za ta tabbatar masa ikon da jama'a suka bashi na mulkinsu. Ya jaddada cewa hukuncin ba zai sa su ja da Ya jaddada cewa hukuncin ba zai sa su su ja da baya ba, za su tsaya tsayin daka bakin ƙarfinsu domin ganin nasarar da suka samu a zaɓen ta tabbatar a wannan lokaci. Gwamnan ya kuma lashe takobin cewa idan har ita ma kotun ɗaukaka ƙara ba ta yi musu hukuncin da ya gamsar da su ba, za su yi amfani da damar da suke da ita wajen garzayawa har zuwa kotun ƙoli. A yayin jawabin da ya gabatar, ya kuma roƙi al'ummar jihar da su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wata matsala ko tashin hankali ba. Ita dai kotun da ta yi hukuncin, wadda ta kasance ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Flora Ngozi Azinge, ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf ne bayan ta shafe wajen wata 3 na sauraron bahasin kowane ɓangare a shari'ar. Bayan sanar da matsayar kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamna a ranar Larabar, hukumomin jihar sun kakkaɓa dokar hana fita domin gudun kaucewa tashin hankali. Ko a lokacin da hukumar zaɓen Najeriya ta sanar da nasarar Abba Kabir Yusuf a zaɓen da ya gudana a watan Maris, an samu asarar dukiya a birnin na Kano sanadiyyar murna daga wasu magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. To ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi kenan a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV. Sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi a jihar Kano da Najeriya da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka.
Za kuma mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka. Za mu so mu ji rahoto da kuma mahangarka akan abin da kaje ya zo ta fuskar ilimi da kuma mahanga ta da ta dace ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda dai kake gani. Fatan mu dai Allah iya mana. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.